صل على محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته وعلى الأرواح التي حلت بساحته. الحمد لله على كل حال. Babu shakka al'amarin da ya shafi Imam Hussein alayhi salam ya kamata an kalle shi ta janibobi daban-daban. Dan mutane da yawa, malamai sun yi rubuce-rubuce, sun yi bayanai, kullum kuma ana ƙara fito da ta inda za a wato ainihin isar da saƙon Imam Hussein alayhi salam. Jiya ake ban labarin wani mashhurin ɗan jarida na Amerika, mashhuri kuma mara tsoro, yana bayani akan cewa abin da ya fi muhimmanci in dai har ana son a ceci talakawa, a kwaci ko a kwaci bayan Allah, to a je a yi ziyaran, a je a yi tattaki Imam Hussein alaihi salam. Wannan kaga shi ba ma musulmi ba ne, amma yana da ƙarfin halin wannan abin da shi duk wani motsi da mutum zai a wannan tafarki to yana isar da saƙon Imam Hussein. Dama ce hal min nasirun yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Ka duk wani motsi da mutum zai yi to karɓa wannan kiran. Me yasa kuke irin wannan wuce gona da iri? Ana labbaika mala Yakubu na ina ana magana Imam Hussein, ana banzancen wani kuma. A riƙa tsayawa inda ya dace. An lura ai. Saboda haka duk wani motsi da za ka yi, karɓa wannan kiran ne da ka ce labbaika ya Hussein, shi ne ka zo ka bashi ɗauki, ka bashi gudunmuwa. Wannan yana daga cikin wannan. Mun ga kowa yana taka rawarsa daidai gwargwaro. Wayansu yanzu sun kamo hanya tun watan da ya tun daga Mashhad suka tako ƙasa, za su yi kaman kwana kusan 40 da wani abu suna tafiya a ƙasa saboda karɓa kiran Imam Hussein alayhi salam. Mun rasa sauti. Saboda karɓa kiran Imam Hussein alayhi salam. Haka kuma wayansu suna nan tun bara suke tara kuɗi domin su yi hidima ga bakin Imam Hussein alayhi salam. Su kuma za ka cewa tun bara da aka gama na bara suke tara kuɗi don su karɓa kiran Imam Hussein, wannan labbaika ya Hussein da suka faɗa. Ko su kuma yanzu sun fita daga gidajensu sun koma tanti ko rumfa, ko sun koma ƙauyuka, sun bar mu bakin Imam Hussein su zo. Wayansu kuma sun tanadi ruwa da injina manya-manya da ake sarrafa ruwa ya zama kankara saboda zafin yanayi, a riƙa ɗiba ana ba mutane. Wayansu kuma sun sadaukar da kansu wurin dafe-dafen abinci da raba mu, wasu kuma kayan marmari. Wayansu suna wato ainihin hidima da goge-gogen takalma ga mutane, da ma akwai masu matsa mutane kafa. In ka gaji ka zauna sai riƙa dan mammatsa maka kafafunka, ko kuma a baka hankici, abin nan tishu, ana yawo da tishu. Za ga yan yara ƙanana ma ana koya musu da ɗan tray bisa kansu da apple ko lemu ko ayaba ko tishu, ka zara kawai. In ka zara, sun yi hidima ga Imam Hussein alayhi salam. Sannan kuma duk wayannan masu hidiman nan sun jaraba, sun gwada, sun ga jini, sun yi tawassuli, sun yi fadanci, sun samu abin da suke so. A lura, wanda na duniya kenan, banda na lahira kuma wanda yake jiran su. Kololuwan kamar da manzo Allah ke faɗa sallallahu alaihi wasallam, halil imanu illa al-hubb wal bughd. Ba wani abu da imani illa so don Allah da ƙi don Allah. Sau haka wanda ya zama soyayyarsa tana tare da Ahlul Baiti alaihi salam, to ya ƙware imani. Allah shi za ake cewa muminai, sai ka ji an ce muminai a cikin makarantar Ahlul Baiti, za ka ji an ce muminai su riƙa yin kaza, muminai kar su yi kaza, ma'ana wanda suka yi imani da Allah da manzo da wasiyar da manzon Allah ya bar wa al'umma. Ba ana nufin sauran mutane ba muminai ba ne, sauran musulmi ba muminai ne su ma, amma da wata siga. An lura ai.
Wanda ya imani da abubuwa uku ba daidai ke da wanda ya imani da abu guda biyu ba, duk da shi ma mumini. Sun imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi imani da Allah da manzan Allah da wasiyar manzan Allah wanda mutane suka ajiye gefe guda. Saboda ka sai su zama mu'minai hawas, ana ce musu hawas. Amma duk cikin mutane sun imani da Allah da manzan Allah a dunkule, ko sun sani ko ba sani ba, hatta imani da wasiyar manzan Allah tana nan ciki. In dai mutum ba fitowa na ya zama nasu ba, ya nuna cewa ba ya abu na wannan, kuma nasu ma hukuncin sa daban. Amma ma daman yana ya shaida la ilaha illa Muhammadu rasulullah, ya imani hadda saƙon Imam Musa, hadda wasiyar manzon Allah ya imani da ita a dunkule. In an warware ne zai ga cewa wannan har yanzu bai samu nutsuwa ba, ko har yanzu hankalinsa bai kwanta ba, ko na mai kama da haka. Ala halin, wannan hidima da muke ko wannan tattaki da muke a nan ramzi, wato kaman wanda muke nuna damuwarmu da abin da ya faru da jajantawarmu ga abin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahibul aswad zaman arwahuna lahul fida da sayyid Zakzaky hafizahullah da sayyid Khamenei da dukkan bayin Allah wanda suka damu da damuwan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin wannan gudunmuwa muke bayarwa. Ga 'yan isma can su ma suna nasu taro din, ta ina za su taimaka, za su karɓa kiran labbaika ya Hussein, su ba mutane ƙarin kulawa, su inganta lafiyar mutane yadda za su ji da sauƙin yin tattaki, da kuma ba su rigakafi kada wani abu ya same su ko wani abu kama da haka. Haka kuma sauran bayan Allah masu gudunmuwa wanda suke kawo gudunmuwoyi da abinci ne, ruwa ne, mota ce da za a yi tafiya a wuri, da wanda suka ba da dama a sauka a wurarensu, dukka suna cikin labbaika ya Hussein da muka faɗa. To illa dai kamar shi ta janibin media, tunda yanzu kamar su media su ne ke juya duniya yanzu. Kafafen watsa labarai na duniya su suke juya duniya. Imamu kuma rahmatullahi alaihi tun yana rayu yayi wasiya, cikin wasiyansa ya ce wa alamu anna dunya tudaru bi wasitatil i'lam. Ku sani duniya ana juya ta ne ta hanyar kafafen yada labarai. Wa anna i'lamana da'if, amma mu yanzu kafafen watsa labaran mu suna da raunin da ba su iya isar da saƙon da ake buƙata. Saboda haka kafafen watsa labarai suna da muhimmancin gaske don da su ake juya duniya. Bilhassan ma yanzu magana da ake, kusan ka iya cewa kashi 60% na yaƙoƙin da ake, to da kafafen watsa labarai ake, da kafafen watsa labarai ake nasara, ake karya gwiwar abokan gaba. Da kafafen watsa labarai ake karya. Misali, ana cikin fagen fama ana yaƙi, kamar abin da ya faru misdaki wanda ya fi bayyana, ana cikin yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah, kawai aka shahadantar da Hassan Nasrallah, alallahu maqamuhu. Wannan shahadar nasa da ta riski yan gwagwarmaya a fagen fama, lalle ba su shanye wannan da daɗi ba, ba su shanye wannan da daɗi ba. Da kamun sannan ma dama an ta isar musu da sako cewa ai an farmaki gidan Sayyid, ai an yi kaza, an yi, suna sa rauni, suna da wurare da suka keɓe na isar da munanan saƙonni. Imam Hussein alayhi salam, lokacin da aka rutsa da shi, kishi ya dami iyalinsa, ƙarshe-ƙarshen al'amari ya tafi ya sha ruwa, ya ɗebo ruwan, sai ji cewa tantinka ya kama da wuta, an kunna ma iyalinka wuta, sai ya zubar da ruwan da bai sha ba. Ya zo ya ga ashe ba haka ba ne, kawai kafan watsa labarai ce ta aikinta. An lura da kafan yaɗa labarai aka yi wannan, sai ya zo shi bai zo da ruwan ba, kuma ya fuskanci makiya, saboda an yi amfani da propaganda, an ce mashi tantin tana cin. Saboda haka ya kamata shi mai ɗauko rahotannin al'amuran gidan annabi awwalan ya san ibada yake, ya san kuma ya karɓa kiran Imam Hussein, labbaika ya Hussein da ya karɓa, ya san kuma abin da yake ɗin nan yana isar da saƙon Imam Hussein kamar da Saida Zainab salamullahi alaiha. Yanzu shi wakilin Saida Zainab ne wurin isar da saƙo. Kun san Saida Zainab a fadan Ibn Ziyad da fadan Yazidu ta isar da saƙon, har mutanen gidan Yazidu suka fara la'antan abin da aka yi, har matan Yazidu suka fara tattaro kayayyaki da abinci suna miƙa ma Ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wasu yan kallo suke ce, to ashe haka abin yake, to ai wa'annan ashe suke da gaskiya, ashe su ne kaza da kaza da sauran. Sakamakon labaran da ita Sayyida Zainab, bayanan da ta riƙa yi, sakamakon bayanan da Sayyida Zainab ta yi, sai ya zama wani ta zama kakaki na isar da saƙon Imam Hussein alaihi salam, da abin da Imam Zainal Abidin alaihi salam ya kan hanya, da wanda ya sa aka yi mai sansani a ƙofar shiga Madina. Kamun a shiga Madina, ya aika Ibn Jizalami ya je sanar da mutane cewa gashi sun zo. Sai da mutane suka taru, sannan sai jawabai masu ratsa jiki, mutane suke ta koke-koke. Daga nan fa saƙon ya ɗauka. Kai ba wannan ba ma, Imam Hussein kansa alaihi salatu wassalam, farkon fitansa ai bai nufi Karbala kai tsaye ba. Ina ya nufa? Makka. Me yasa ya nufi Makka? Saboda duk mutanen duniya sun zo aikin haji. Daga nan wurin ya fara bayani akan abin da yake tafe da shi da ƙabiyyansa da sauransu. Mutane suka ɗauki wannan jawaban suka koma da su sassan duniya suna isarwa cewa Imam dan manzan Allah ya fito, ga abin da ya faru, dan manzan Allah ya fito, amma yanzu an hana shi bayan aikin haji ma ya kama hanya ya tafi. To da haka ne ake juya duniya. Kafin watsa labarai tana da muhimmanci abin nan, kuma mutum ya san cewa waji'tukum min saba'in binaba'in yaqin. Kun san alhuda huda ya bar rundunan Sulaiman alaihi salam, ya kama hanya ya tafi, yana shawagi, ya je ya dawo. Har Sulaiman alaihi salam ya daga kai ga ina huda huda yake, bai gan shi ba. Ya ce to shikenan, in ya dawo zan masa law azibannahu azaban shadida, ko la azbahannahu, zan yanka shi, aw law azibannahu azaban shadida, ko kuma ko in tsitsige shi ko in fiffige shi, masa dai azaba mai tsanani. Sai gashi can huda huda ya dawo. Me ya ce? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Na zo maka da labari daga Saba'u, inda sarauniya Balqis take mulki. Wannan masarautar na zo maka binaba'in yaqin, da labari yankan wuka, labarin da ba shakku a ciki. An lura? Yawwa, labarin da ba shakku a ciki. Irin wannan labarin ya kamata a isar. A ƙarƙashin wannan aya muna iya kafa gidan jarida, muna iya kafa kamfanin dillancin labarai, muna komai muna iya kafa. Bina ba'in yaqin, bakin nan ya wadatar. Ya zama duk abin da za mu ƙaras gaskiya ne, wanda idan mu ya gani, kunnen mu ya ji, wanda muke da yaƙini in an tsaida mu gaban kotu to za mu iya kare abin da muka ji muka gani. Daɗa ballantana an tsaida mu gaban kotun Allah. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su, za a tantambaye su. Kun san duk abin da mutum ma ya zaman qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa da baki akwai atid da raqibu suna rubuta, kuma za a tambaye mutum. To ya zama abin da kake faɗa za ka iya kare kanka a gaban Allah Maɗaukakin sarki, za ka iya yin bayani, za ka iya yin bayani a gaban Allah Maɗaukakin sarki, saboda za a zo da abin da ka faɗa, daɗa rubutawa kai ko faɗa kai. Da daga cikin abin da malamai suka ce na giba, kun an san giba ko? Zikiru akhaka bima ya karahu, ka ambaci dan uwanka da abin da in ka faɗa gaban shi bai so, sai ka ambata, ko da yana da shi ko to kayi gibansa. Sai suka ce da baki ya faɗa ko da alƙalami ko da rubutu ka ɗauka ka rubuta, in dai wani zai gani ya gane da wani ake, kayi gibansa. An lura ake, in dai wani zai karanta wannan ya gane da wani ake, to yanzu giba kake yi. Wal gibatu ashaddu min az-zina, ita kuma giba ta fi zina tsanani a wurin Allah madaukakin sarki. Saboda haka yana da kyau ya zama abin da mu san abin da muke faɗa. Sannan kuma tunda muna da tsari a ƙarƙashin wannan harka da Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ke jagoranta, muna da tsari da abin da muke mun san wa ya kamata ya yi menene. So ya kamata ya bakar mu zama karazibi. Mu ba karazibanci muke ba, muna da tsari. Duk abin da muka haɗu a matsayin mu na 'yan midiya, mun san wane ne zai ce a yi menene, to ya kamata mu saurare shi, saboda ba shi muke ma hidima ba, muna ma Allah da manzo hidima ne. Shi kawai ramzi ne na jagoranci da aka ce mu bi, shi ma addini ne. Wanda aka sa mana gaban bi shi, shi ma addini ne. An lura ai, saboda al'umma ba ta zama karazibi. Karazubanci saban Allah ne. Saboda kakan mutum ya gaban kansa, in an tsauta mu mutum ya ji, in an ja hankalinsa ya fahimta, in an ce masa ba haka ake ba, yayi yadda ake so din. Ba kada ya ga cewa to ai wannan ni shekarun mu ɗaya, ko ma na riga shi zuwa harka, ko kuma na fi shi ilimi, ko ni kaza. Duk wannan baya aiki a wurin hidiman ahlin manzon Allah.
Ka je ka gani dakta na goge mutum, ka miƙa kafa ka kai baƙin fata, profesa ya goge maka takalmi, ya sa hankice goge, yana kuma yana alfahari ya yi hidima wa Imam Hussein alayhi salam. Duk maganar matsayin an je matsayin ahalin manzon Allah, matsayin ka ba komai ne ba. Zaka aje matsayin ka ne kai ma Ahlul Bait hidima. Saboda ka ba ruwanka da cewa ai wannan na girme shi, ai wannan na riga shi zuwa harka, ai wannan shi yana da tunani iri kaza ko yana da irin fahimta iri kaza. Kar a saki, ko kana da fahimta ko kana da tunani ko kana da tawajjuhi daban da na wani, in dai a ƙarƙashin jagorancin malam yake, kar a ga wannan abun tasirinsa cikin aikinka. Don shi malamin abin da yake cewa a yi don Allah. To in za a yi don Allah kuma sai a game to ko ba lura ba, ka bar mutane da tunaninsu da fahimtansu. Idan ka ce sai wani ya yi irin taka fahimta da ya bar tashi ya yi taka, to ka zama muƙallibar ƙulubi. Yanzu kai ne muƙallibar ƙulubi. Waye muƙallibar ƙulubi? Allah. To yanzu kai ka zama muƙallibar ƙulubi, kana dole sai wani ya aje nasa ya yi naka. Wato abin da ke zuciyar sannan sai ya fita ka sa naka ciki. Dama zuciyar kayan ka ne mai ita ma bai da tasiri. Wa'lamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah ke shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Kana son kai abu kaza sai ya mantar da kai, ba ka son ka tuna sai ya tunatar da kai, ya sako maka kai, ya tsaya ya ki tafiya. Wa'lamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi. To ya zaka ce kai sai wani ya dole abin da yake sai ya aje yayi naka? Ka yi don Allah, ka ga ko Allah zai sa stam akan naka. Yawwa, kai ƙoƙari Allah ya karɓa ne. In Allah ya sa stam akan naka, to shine zai daga ya sama ya gaba. Amma Allah bai sa stam ba, duk gogoriyanka da ja'in janka ba inda za a. Saboda haka kar mu sai da hali. Mun saba sai da hali in mun yi tafiya haka akan gane mana. Kar a gane mana. Yawwa, kowa ya don Allah, don Allah ta'ala ya biya shi, kuma ya zama ya karɓa kiran Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wurin taimakon ƴaƴansa. Mutane da muke mu'amala da su yau da gobe, ko muke wucewa ta zangonni ta area su, suna da haƙƙi a kanmu. Suna da haƙƙi a kanmu. Yanzu jiya na je na yi jawabi a nan Babbar Riga, sai ana magana, sai na ga sun rubuta wai maulidin Imamu Kazim. Ba lalle ba maulidin Imamu Kazim a Shawwal ne ai. Ya an dai ce halkan Imamu Kazim, saboda haka ita halkan tana ɗauke da sunan Imamu Kazim alaihi salam. To bayan na gama jawabi, limamin wajen ya zo, limamin garin ya zo, mun gaisa da shi. Ya ce mun ji daɗi malam, an tunatar da mu kaza kaza, muka ɗan yi jawabinmu na gefe haka. To sai shi wanda muke tafiya tare haka, to shi malam Masar, ashe jere suke da shi malamin shi limamin haka. Sai yake ce ai jere muke da shi, ana magana yana kaɗa kai. Bawan Allah ya ce shi bai taɓa sanin sunan wannan mutumin ba tun da yake bai taɓa jin sunan Imam Kazim ba, ballantana matsayinsa a wurin Annabi. Yanzu ashe mutane ba su da alhaki mu sanar da su waye Imam Hussein, me aka yi masa? Mutane suna da haƙi. To me zai sa mu shagaltu da kawo kanmu ga aikin da ke gaban mu? Idan muka ganar da mutum matsayin gidan Annabi da matsayin Ahlul Bait da mazalumiyan da aka yi masu, sai suka zo suka tausaya kuma suka hau layi. Ba kai labbaika ya Husaini ba, ka karɓa mai Imam Hussein. Dama Imam Hussein ya fita ne don ya isar da saƙon kakansa, cewa ga saƙon kakansa na asali, ga yadda abin yake. Ba sarauta ya je nema ba, ba mulki ya je nema ba, saƙon kakansa ya je ya gyara al'umman kakansa. Sai la'an ya hadiya Allahu bika rajulan khairun laka min humrin na'am. Mutum ɗaya ya gane ya fahimta, ya fi a baka duniya da abin da ke ciki, ko a baka jajayen raƙuma, ya fi mutum ɗaya kwal. Saboda ka kai burin cewa daga sadda kuka kama hanya a matsayinka na ɗan midiya, wani mutum ya gane gidan Annabi ta hanyar ka, ka gama samun rabon duniya da lahira. Saboda wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa, mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka, to ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta, ko ya fi a baka jajayen raƙuman da suke da alfarma a wancan lokacin a wurin Larabawa. Saboda ka kai burin mutum ɗaya ya gane saƙon gidan Annabi ta hanyar ka. Akwai wani Ayatullahi Babasi. Ayatullahi Babasi malamin mu ne, ya karantar da ni, ya karantar da mu shekara 25 da ta wuce a nan Qom. To mun je ziyara haka, sai aka kai mu ziyara wajensa.
Sai babban malami yana, ina jin ma koyarwar da a gidansa ma yake yanzu da ya wuce fita ita tunda ya zama ayatullahi, ya zama babban marja'i. To akwai littafin su da ya rubuta nan wurin karatun Ashura, sai na ciro wani abu cikin littafin, sai ne bayani, sai wani ya ji nan wajen bayan gidan waya, sai ce a gaya mani yanzu ya fahimci abin da ake, bai taɓa sanin wannan abin haka yake ba sai yanzu. Saboda haka ya gode ma Allah da ya fahimtar da shi wannan abu. To sai ne mai kotun wannan na gaya mishi sai ai albarkacin littafin da ka raba mana, wanda ya ba mu littafin ne, albarkacin littafin kaji kaji abin da wallahi sai da ya kuka yi, ya ce na gode ma Allah da ya shirya da mutum ta hanya ta, na gode ma Allah da wani ya fahimci gidan annabi saboda ni. Wallahi sai da zubar da hawaye, ayatullahi ne, sai da ya hawaye, yana nan raye ayatullah babas an lura. To haka ya kamata ya zama hankoronka shine mutane su shirya kuma su gane gidan annabi. So in mun gama mun dawo nan, in dambe za mu yi duk sai mu ci damben mu. Ai to tunda kunnan kashi gare mu, kuma su kunnan kashi, mun da sai mu ta dambe. An lura, sai mu damben mu shikenan. Amma in mun fita mu talla shari'a, ba talla hali ba, ba kar mu sayar da hali ba Allah. An lura. To ina fata da yake dai kare riƙe ku da yawa, ina da muna zan sake dawowa da yamma insha Allah, akwai karatu. Bar ku bakin haka nan insha Allah, muku fatan alkhairi. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah sa tawfiki a ciki, Allah ya sa ya zama Imamu Hussein ya karɓi wannan ɗan ƙanƙanin abun da kuma sa albarka a ciki. Da mu da ku baki ɗaya Allah ya arzuta mu ziyarar Imam Hussein a rayuwar duniya, Allah ya arzuta mu cetonsa da ceton kakanninsa a gobe kiyama insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
صل على محمد.